Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu a Prestigious TV. Har yanzu dai muna buƙatar subscribing ɗinku domin duk lokacin buɗewar sabon bidiyo ku ga irin shi. Wannan channel ta saba kamar abubuwa na ilimantarwa. A yau za mu yi tutorial, za mu yi darasi ne akan yadda za ka haɗa invitation link, yadda za a in ka haɗa invitation link ɗin, in mutum ya danna invitation link ɗin zai maka message ko da ko ba shi da number ka. Ka sanin kanmu ne, normally idan sai mutum kana da number shi za ka yi masa message a WhatsApp. To wannan number za ka da invitation link ya zama to ko da mutum ba shi da number ka zai maka message. So kai tsaye abinda za ka yi kawai, za ka shiga ta browser ɗinka ko kuma ka shiga WhatsApp ɗinka ko wani abu da ya kama da haka, sai ka shiga inda za ka iya rubuta link. Ko kai tsaye sai ka je, misali kamar ni yanzu haka, bara kawai in shiga cikin WhatsApp ɗin da zai ɗan fi mana sauƙi, sai in wato ainihin haɗa link ɗin ta ciki sai mu gani. So kai tsaye misali zan sai a bara in shiga ta wato ainihin nan, sai in rubuta link ɗin, sai mu ga yadda link ɗin yake. Abinda za ka rubuta link ɗin, sai ka rubuta http wannan dot ɗin ƙwaya biyu, sai ka danna slash ɗin nan ƙwaya biyu, sannan sai ka danna wa, sai dot me, sai ka danna slash, sai ka sa number ka da kake WhatsApp da ita, sai ka danna ta, sai ka shiga. So amma za ka sa number, sai ka sa ta with code na code ɗin garin ku, kamar mu nan Najeriya +234 ne, sai ka sa code ɗin, sai ka rubuta da zero ko sai ka wannan har wannan shi kenan. Ka haɗa link ɗin, ka tura mutumin link ɗin. In yana so ya maka message ko da ba shi number ka, zai amfani da wani, ko kuma ka tura a group, ko kuma ka buɗe wato ainihin a Facebook kana so ka saka link ɗinka na WhatsApp. In ba za ka yi amfani da wannan ɗin, kawai sai ka danna ya ka sa wannan link ɗin. Kana sa wannan link ɗin, kowa yana dannawa. Kamar yanzu gona danna searching, kun ga ya kawo ni kan sunan wanda nake so in tura wa a message, ko sai in ce masa, sai rubuta rubutun da nake so rubuta, misali "Salam". Ga ya tafi. Ko kai tsaye bara mu je mu gani message ɗin ya je wajen wancan mutumin. So gashi nan message ɗin ya zo, "Salam". So wannan haka shirin da zaka da invitation link, yadda mutum zaka tura wa mutum ko ka sa a duk inda kake so ka saka a maka message ba tare da sai mutum ya ga number ka ba. Na gode, na gode. Ina buƙatar subscribe ɗinku har yanzu. Barka, na gode.